Ni ma 'ya ce, littafi na 19. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da marna suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ni ma 'ya ce, littafi na 19, yayin da littafin da ya gabata, littafi na 18, mun dakata ne daidai inda Sadiya, rashin lafiyar da baby ke yi, mun tafi hospital ɗazu, likita ya tabbatar mana da tana ɗauke da juna biyu. Dafe kirjinta ta yi da hannuwanta ta yi tare da zaro idanuwa, bakinta ɗauke da salati. Juna biyu, Abban Faruk? Ƙware kuwa, baby na ɗauke da ciki wanda a yanzu nake so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu gano wanda ya mata cikin. Masu saurare, a littafin da ya gabata a wurin muka dakata, yanzu sai mu ce ba tare da bata lokaci ba. Babban magana, ni Sadiya, garin ya baby ta samu ciki tunda ba fita take ba? Shine abun da nake so mu gano yanzu, don haka wani ɓoye-ɓoye, kuka ko canza mata fuska ba shi zai solving matsalar ba. Ina so ki ja ta a jiki daga daren nan zuwa gobe ta sanar da ke komi. Idan Allah ya kai mu gobe, Kano za ni tare da su ai komi ta ƙare. Shikenan, zan yi iyakacin ƙoƙari na, Abban Faruk, daga goben, saboda yanzu ta yi bacci. Shiru suka yi duka, kowa da abun da yake tunani cikin zuciyar shi, har wani lokaci suka yi sallama ta koma ɗakinta. Bayan sun idar da sallan asuba, Janar Sadiq ya bar gidan zuwa gidan iyayen shi domin a nan za a yi zanen suna da ƙarfe 8. Ɗakin su Baby suka kwana ta shiga, dama Hadiza da Amira sun fita har sun gaisa da ita, suka nufi cikin gida wurin aiki. Baby ce ke sharar bacci, bubbuga ta Anti Sadiya ta yi ta buɗe ido. Ta shaka na rana ta fito. Kai anti, wallahi bacci nake. Ke, bana son shashen ciki, tashi magana za mu yi. Zube ta tashi ta buɗe baki da salati, sai a lokacin ta lura da canzawan baby sosai irin na masu shigar ciki. Waya ta son mu je. Tana biye da ita har ɗakin Janar Sadiq suka shiga ta zauna. Baby na zaune a ƙasa amma bacci bai sake ta ba. Shiga toilet ta yi. Shiga toilet ki wanke fuskanki. Babu musu ta shiga ta fito riƙe da ciki. Anti, wallahi yunwa nake ji sosai kuma tea ba suga nake son sha. To hell with you and your tea. Sit down, my friend. Ganin yadda Anti Sadiyan ta buga mata tsawa ya saka ta zauna a razane. Buɗe idonki da kyau da kunnuwanki, magana zan yi da ke. Na fahimtar, na rantse da Allah idan baki sanar da ni gaskiya ba sai na shaƙe ki a nan a ɗakin nan. Baby, kina ɗauke da ciki na wata ɗaya, wane ne miki ciki? Zaro idanuwa ta yi waje. Ciki kuma anti? Wallahi bani da komi. Ok, shi doctor ne ya yi ƙarya ko mijina ne maƙaryaci? Zan so ki kwantar da hankalinki baby, ki faɗa min gaskiya tun lokaci bai ƙure miki ba. Shiru ta yi domin a lokacin ta dawo hayyacinta, komi ya dawo mata dalla-dalla tun daga ranar da suka fara magana da Uncle Chris har wayarta da shi na ƙarshe. Cikin kuka ta fara faɗin, "Papa, ka cuce ni, Allah ya isa tsakanina da kai, azzalumi mugu kawai, shikenan bakinka ya kama ni, dama ka yi alƙawarin sai na yi cikin shege, sai na haifi shege na raine shi, ni ma na maka alƙawarin zan raini cikin nan har na haife shi domin cikan burinka. Ke? Na kawo ki nan ne ba don ya fato sirri ba." Ta faɗa da cikin tsawa, ba abin da na tambaye ki ba kenan. Wane ne miki ciki, baby? Uncle Chris, ta faɗa a cikin ihu. Mun shiga uku. Waye kuma Uncle Chris? Cikin kuka ta kwashe komai ta sanar da Anti Sadiya. Rungume ta tai tana rarrashin ta. Kayya baby, kin kyauta sosai wallahi. Namiji ba abun yarda bane. Baby, ƙazantar ta yi yawa. Krista, mushrikai, wanda ya haɗa Allah da wani. Kayya, mai afkuwa ta afku, ki daina ganin laifin marigayi Aminu, duk da an san bakin iyaye kamar dafi take, amma kuma har da ƙaddara. Kwantar mata da hankali Sadiya ta ci gaba da yi har ta koma bacci a jikinta. Gyara mata kwanciya ta yi cike da matuƙar tausayinta sannan ta bar ɗakin. A ranar ko Hadiza bata samu ganin baby ba domin bacci ta yi ne, sai da aka kira sallah lokacin gida ya cika da 'yan suna. Anti Sadiya ta tashe ta, wanka ta fara yi, ta sha tea wanda ya zame mata ruwan sha a yanzu, wanda idan ba shi ta sha ba komai ta ci ma sai ta yi amai. Bayan komai ya lafa suka fara rage-rage. A ran ƙarfe 4 Anti Sadiyan ta yi kememe da mijinta ta koma gefe ta sanar da shi komai, wanda ran shi ya ɓaci matuƙa, amma ya nuna ita da ƙaddara kawai babu damuwa. Ƙaddara ne kuma da bakin ya malam ya kama yarinyan. Ya ce ta sanar da su su shirya, ƙarfe 5 za su isa airport. Ciki ta koma ta haɗa musu kayan buki Ta miƙa wa Hadiza tare da sanar da ita saƙon General. Hadiza bata ji daɗi ba, amma ta dangana hakan da rashin lafiyar Baby. Gashi ba a ba su wayarsu ba bare ta kira Ammi. Karfe 4:30 suka yi sallama da kowa suka bar gidan zuwa airport, wanda Baby ke ta faman kuka. Rashin rarrashin duniya Anti Sadiya ta yi, amma bata yi shiru ba. Already tun ajiyan ya yi waya da Alhaji Abu akan yana so su haɗu. Haka ya Haidar ma a zo Kano a haɗu, yana nan tafe, su jira shi. Karfe 5:40 a falon gidan Alhaji Abubakar ya musu. Alhaji Abu, ya Haidar da Janar Sadiq suna zaune saman three seater. Amina gefe sanye da hijabi, Baby na zaune ƙasa ta ci kuka ta gaji. Janar Sadiq ya fara da sallama sannan ya ci gaba. Dukan ku nan iyaye ne a wurin Baby, wanda ko da ran mahaifinku ko babu shi, I believe za ku iya riƙe ta the best of your ability. Ba sai na mayar da hannun agogo baya ba. Duk cikinku babu wanda bai san ta hanyar da Baby ta zo duniya ba, wanda yana ɗaya daga cikin ƙaddara na iyayenta. Ba zan ɓoye muku ba, zaman Baby da ya malam babu sauƙi ko kaɗan. Abubuwa da dama sun faru, sai dai yanzu babu wani fa'idar dawo da abun da ya wuce tun da ya rasu. Fatan Allah ya ji kanshi da rahama. Amin. Ammi, zan fara da ke. Misali, an baki amanar mutum ya zauna ƙarƙashin ki. Cin shi da shan shi, hakan kuma da tarbiyyar shi, kina matuƙar ƙoƙari ki. Sai wani ƙaddara na rayuwa ta afka mishi, ya zaki ji? Ba zan ji daɗi ba, domin amana ne aka bani. Zan ga kamar na ci amana ko ban kula da amanar kamar yadda ya kamata ba. Alhaji Abubakar, gare ka, na saka yarinyata a makaranta wacce ba musulma ba ce, rana tsaka a matsayinka na mallakin makarantar musulmi ka mata wayo, ka lalata mata tarbiyya ba tare da sanin iyayenta ba. Shin ka yi mata adalci kenan? Wa iyazu billah. Mai zai haɗa musulmi soyayya ma da Kirista kuma har ya kai ga wani alaƙa? Allah sawwaƙe. Na gode sosai da fahimtar ku. Babban abun da ya tara mu a nan shine ƙaddarar rayuwa dai ta afka wa Baby. Dukan wannan tambaya da na baku akan ta ya faru. Allah ya haɗa ta da wani ɗansu Krista, ya yaudare ta, yanzu haka tana ɗauke da cikin shi. Wato tarihi ne ta maimaita kanta. Kalmar nan ta ƙarshe ya fara yawo cikin ƙwaƙwalwar Ammi. Yanzu haka tana ɗauke da ciki, tarihi ya maimaita kanshi. Wani irin ihu ta kurma tare da shaƙo wayar Baby da ƙarfin gaske. Baby, baki mun adalci ba. Tarbiyyar da na baki kenan. Menene kika nema kika rasa aure na? Ashe dama lesson ɗin ƙarya da kike tsayawa kenan. Alhaji Abu da ya Haidar su man zaune suka yi. Suna juya magana cikin rannau. Domin wannan abun ya yi muni da yawa. Janar Sadiq ya miƙe yana faɗin, don girman Allah Hajiya Hadiza, ki yi haƙuri, wani zagi, cin mutunci da tonon asiri ba shi zai kama fita ba a yanzu. Tari ne ya ci ƙarfinta, hannunta na riƙe da wuyar Baby, nan ta faɗi ƙasa sumammiya. Hadiza da ke laɓe tana jin komi ta faɗo falon da gudu tana kuka tare da rufe Baby da duka tana faɗin, "Yar iska, ashe dama abin da kike kula kenan tare da Uncle Chris, abin da kuke kullawa kenan. Shi yasa kike zuwa staff room wurin shi ba kya so kowa ya sani. Lesson ɗin ƙarya da kike tsayawa kenan. Na rantse da Allah idan wani abu ya faru da Mommy ba zan ƙyale ki ba." Wanke ta da mari ya Haidare, "Uban waye ya saka bakinki a maganar nan? Wallahi zaman ki ya ƙare a Kano kema. Bokon banza da wofi, mu gidanmu babu abun da babu ba haifar mana ba sai abun kunya da nadama, ba abun da boko ya haifar mana. Bokon nan daga yau an bar shi. Alhaji Abu ya zuba wa Amme ruwa, ta ja wani wahaltaccen numfashi wanda ke ta fita da ƙyar. Ainan take ya rungume ta zuwa hospital tare da suya Haidar. Baby kawai aka bari a falo tana kuka da shure-shure kamar wacce farfadiya ta kama ta. Suka isa ka shigar da ita emergency unit, ana ƙoƙarin ceto rayuwarta, amma ina, sun kasa. Dole aka kira doctor on call. Allah ya saka shine doctor nasu wanda ake kula da su. Examine nata ya fara yi sosai da sosai, amma ina, ba haske, ya rasa gane komai saboda jininta ya hau sosai, ga bleeding tana yi sosai, ga tana yi numfashi ya ƙi daidaita, haka bugun zuciyarta. Shawara ya yanke after magariba za a mata aiki saboda ceto rayuwarta, domin bai saka ran bebin da take ɗauke da shi ba yana da lafiya, saboda shi bai kwanta daidai ba, ga zubar jini. Ko da ya fito ya ce da su jikin da sauƙi, su shiga masallaci. Haka dai suka yi sallah hankali a kwance. Sun fito ya kira su ofis domin an riga da an shirya shi, shi ake jira.
Bayani ya musu halin da take ciki, yana so Alhaji Abu ya saka hannu a yi mata aiki kawai domin ceto rayuwarta, don gaskiya tana matsakancin wani hali. Kuka kawai ya fara yi domin daga bebin har matar shi yana so duka, ba zai mance wahalar da suka shiga kafin Allah ya bata cikin nan ba. Rarrashin su kawai Janar ke yi domin ya Haidar ma ya fara zub da hawaye na tausayin yar uwar shi. Tausayin umman su idan ta samo labari, ita da bata da ma isasshen lafiya. Karfe 7 ne da minti 30 aka shiga da ita tiyata, lokacin uku ke saman kanta likitoci. Aka fara aiki cikin sauƙi, suka cire premature baby girl, aka saka ta cikin infant radiant warmer domin da alama ma tana da rai, sai dai ta yi ƙarama sosai. She is weighing 2 kg. Aka duƙufa a kan Ammi bayan an dunƙe wurin da aka cire bebin an gyara ta, sai dai har a lokacin numfashinta baya fita daidai. Zuwa wani lokaci numfashinta ya fara fita da sauri-sauri, tana fisge-fisge, can aka ji shiru, alama dai rai yayi halinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ammi lokaci yayi, sai fatan Allah ya ji kanta da rahama ya kyauta makwancinta. Allah ya gafarta mata kurakuranta, amin. Alamar buɗe glass door ya saka hankalinsu ya dawo wurin tiyata room ɗin. Sai ga doctor ya fito, fuska babu yabo ba fallasa, domin ba haka ya so ba. Kwarai ya so samun nasara akan aikin Ammi. Wurin shi suka nufa. Janar Sadiq ya yi ƙarfin halin tambayar mai jiki. A jan zuciya sauke tare da faɗin, "Bismillah, mu tafi ofis ɗin." Wuri kowa ya samu ya zauna, jikinsu a sanye ya shiga nazarin fuskokinsu, daga bisani ya fara. Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala da ya halicce mu ta jinsi daban-daban. Ya ba mu rai da lafiya a lokacin da wasu ke neman lafiya, wasu kuma ke kwance a gidansu na gaskiya. Alhamdulillah, mun yi aiki, Allah ya azurta ka da samun ya mace yar watanni 7, saboda haka bata da kuzari, dole za mu aje ta cikin kwalba ana kula da ita a nan har tsawon watanni 2. Alhaji, sai dai mu yi haƙuri, Hajiya Hadiza lokaci yayi, muna mata kyakkyawar zato domin ta yi mutuwar shahada, sai dai addu'a Allah ya sa aljanna ce makomarta, Allah kuma ya raya abin da ta bari, ya ba mu haƙurin rashin ta, amin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da suke maimaitawa a lokaci ɗaya. Hawaye na zuba idanuwan kowanne daga cikinsu domin mutuwar Ammi ya zo musu a bazata. Lafiya ƙalau suka yi ne da ita a yau ɗin nan da mijinta, ko irin yawan nauyin ciki da take complain yau bata yi ba. Da kanta ta gyara gida, ta yi girki, ta biya wa mijinta buƙatar aure, sannan suka tsunduma hiran duniya har ta zaɓi suna da take so. Idan macen ta haifa a sa Naziya, idan namiji ne a sa Nazir. Cikin wasa yake ce mata insha Allah ma 'yan biyu za ta haifa saboda girma da nauyin cikin yayi yawa. Ashe hiran bankwana suke da mijinta? Kuka mai sauti ya fara, a hankali lips ɗin shi suke motsawa yana furta, "Ammi, Ammi." Ya Haidar ma nisawa ya yi cikin duniyar tunani domin ya tuna hiransu na ƙarshe a hospital inda take sanar da shi damuwarta akan baby da irin zaman da suke da ita. Ya kwantar mata da hankali tare da bata shawarwari yadda za ta je ta ja baby a jiki, ta nuna mata soyayya ta hanyar ɗaura ta akan turba na gaskiya. Idan kuma ba za ta iya tsawata mata ba, ni zan ɗauki baby ta dawo wurinsu har sakamakon jarabawar su ya fito. A lokacin murmushi ta yi ta ce, "Ya Haidar, a duniya bayan Umma babu wani ɗan adam da nake so da ƙauna da burin kyautatawa kamar baby. Ba zan so a takura mata ba domin daga ni sai ita muka san matsayin rayuwar da muka fuskanta a baya. Shi yasa ko tana wasu abubuwa bana ganin laifinta. Amma na yi maka alƙawari, ko bayan raina na mallaka maka baby halak malak, ka kula mun da ita kamar yadda zaka kula da Hadiza. Ina so ta samu ingantaccen ilimi da muka rasa har Allah ya kawo mata miji wanda zai iya zama da ita a halin da take a ciki. Ya Haidar, kamun alkawari duk wanda ya zo neman auren baby aka sanar da shi gaskiya akan abin da ya faru da iyayenta. Domin haka ne kawai za mu gane masoyinta na gaskiya. Don Allah kada a ɓoye wannan sirrin." Allahu Akbar ya furta, "Shikenan yar uwata, kin tafi kin bar ni tun muna mu uku na koma ni ɗaya. Ni Aliyu da wani baki zan sanar da Umma wannan mummunan labari? Umma babu lafiya, ba za ta juri wannan baƙin ciki ba, zuciyarta ba zai iya ɗauka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Likita ya ce ya kamata a samu mota ku tafi da ita gida. Janar ya nemi alfarma a basu ambulance. Likita ya ce ba matsala, zai ma direba magana.
Alhaji Habu da ya Haidar suka koma kamar mata saboda kuka da sambato har aka shigar da ita cikin ambulance ɗin. Janar Sadiq ne mai ƙarfin halin direbin motar da suka zo da ita zuwa gida. Mai gadi ya wangale gate aka shigo da mota, suka buɗe aka tallafo gawanta zuwa ciki wanda baby na zaune inda suka barta. Nan ta yi sallah, ta ci kuka sosai tare da addu'o'i. Allah ya ba mu aminta lafiya. Ta yi alkawarin ba za ta sake saba mata ba. Za su zauna lafiya, za ta yi mata biyayya kamar yadda kowace 'ya take wa iyayenta. Gani ta an shigo da mutum rufe, Janar na gaba an nufi sama da ita. Alhaji Abu da ya Haidar na biye, kowanne na kuka. Zaran idanuwa ta fara yi tana faɗin, "Ammi, Ammi, ina Ammi na?" Riƙo hannuwanta ya Haidar yana girgiza mata kai a hankali a hankali ya furta, "Ammi, lokaci yayi." No, na shiga uku, na lalace. Asiri na ya gama tonuwa a duniya, na rasa gata na, shikenan haihuwa na babu abun da ya haifar sai tashin hankali da sanadiyar rayuka. Ta zube saman tayi tana buga kanta da kushin. Jin hayaniyarsu ne ya fito da Hadiza, wacce tun da suka tafi take zaune bisa sallaya tana addu'o'i da lazumi. Sai ganin babanta ta yi tsaye yana sharan hawaye tare da kwantarwa da baby hankali. Da baya take ja tana salati, wani ƙarfi ya zo mata ta nufi baby a guje ta shaƙo ta. "Ai na faɗa miki duk abin da ya samu mummy wallahi ba zan ƙyale ki ba. Mara imani da tausayi, Allah wadaran haihuwarki, domin babu abin da ya jawo zuri'ar mu sai tashin hankali da ɓacin suna. Ba na son shashanci Hadiza, ki bari mu ji da ɗaya mana, ko da baby ko babu baby, idan lokacin ta yayi akwai wanda ya isa ya hana ta mutuwa ne? Addu'ar mu kawai take nema a halin yanzu. Mu gode wa Allah, likita ya tabbatar mana ta yi mutuwar shahada, sannan ta samu ɗiyarta mace tana hospital." Kalaman ya Haidar da suka ji ya sanyaya zuciyar Hadiza, ya ɗan yi sanyi, amma ba haka aka so ba. Yadda Amin ta ci buri akan abin da za ta haifa, ta so Allah ya bata domin ta raini abunta da kanta. Saman gadonta ta ɗau da na aure aka kwantar da ita. Janaral ya fito tare da mutanen. Alhaji Abu zamewa ya bakin gado kamar ƙaramin yaro, a hankali yake buɗe fuskarta wanda yake sheƙi kamar wacce take bacci, hankalinta kwance, hancinta an toshe shi da auduga fari, haka kunninta. Sake sake sanin yayi cikin kuka yana faɗin, "Shikenan matata, ashe zaman mu ƙa'ida ce. Allah ba zai nufa ba ki raini abin da kika haifa da kanki ba. Allah bai bar mu muka cika burin mu akan haka ba. Kin jure wahalhalun rayuwa da dama, kin yi haƙuri da nadama, kin kyautata mun da duk wanda ke tare da ke. Ashe za ki riga mu tafiya Hadiza. Tabbas na yi rashin mace ta gari. Idan har kyautata wa miji na saka mace shiga aljanna, bana da haufi akan ki Hadiza, domin kin kyautata mun matuƙa. Allah ya ji kanki ya ba mu haƙurin rashin ki." Ya jima zaune a wurin ya fito falo, suna zaune jugum jugum. Ta ce tura ma 'yar uwar gidan shi ya sanar da ita mutuwar Ammi, kuma yana so ta kira kawun shi da ke can cikin Kano da Baba Mairo ta sanar da su, ya san za su aika wa sauran 'yan uwan shi da ke a ƙauye. Shi ma Janar Sadiq ta sayi wa matar shi, sannan ya kashe wayar gaba ɗaya. Ya Haidar ya kira Nafisa ya ce gobe da safe yana so su yi shatar mota ta kasuwa, ita da Umma da yara su zo Kano, Ammi ta haihu. Cikin zumuɗi ta tambayi abun da aka haifa, ya ce ɗiya mace, suka yi sallama. Tun da asuba Hajiya Mariya ta iso gidan tare da Baba Mairo domin ta biya ta ɗauko ta. A haka mutane ke ta shigowa, 'yan uwa da abokan arziki, domin Amme mace ce mai son mutane, akwai jama'a. Sun aje jana'iza ƙarfe 10 na safe saboda masu isowa daga nesa suna kan zuwa. Ƙarfe 9 gidan Ammi ya yi wa su Umma. Ƙarfe 9 a gidan Ammi, domin tun da aka sanar da ita haihuwar kuma aka ce ta zo hankalinta bai kwanta ba, shiru kawai ta yi. Abun da ya ƙara tayar mata da hankali ganin dandazon mutane a ƙofar gidan wanda babu tantama rasuwa Ammi ta yi ake ɓoye mata. Tana shiga falon kuwa Ammi ce kwance an mata sutura, dama su ake jira a fita da ita. Nafisa ce ta fara kuka tana salati. Umma kam wani irin ƙarfin hali da dauriya kawai ya zo mata. Ta zauna gefe tare da yaye mayafin fuskar ɗiyarta ya bayyana fuskar. Ta kwararo addu'o'i tana shafawa har ta kammala ta rufe. General da ya Haidar suka shigo suka ɗauke ta. Ai a nan ma mata suka ruɗe wuri da kuka, baby har da birgima a ƙasa. Wayo ita Allah, shikenan ta rasa aminta. Hadiza ma kuka take amma bata ko binta. Wayo Allah. Kuka take amma ko bin ta kan baby babu wanda ya bi, sai haushi da take bata. Haka dai aka sallaci gawan Ammi aka nufi gidanta na gaskiya da ita.
Haka aka sallaci gawan Ami aka nufi gidanta na gaskiya da ita. Umma kam dauriya take domin zuciyarta kamar zai fasa ƙirjinta ya fito saboda zafi da raɗaɗi. Can makabarta bayan an rufe ta, Alhaji Abu ya rinka kuka yana surutai. Haka suka nufo gida da shi baya cikin hayyacin shi sai sambatu yake yi. Shi ma ya Haidar kukan zuci kawai yake domin hawaye sun kafe sun ƙi zuwa. Mutane daga sassa daban-daban ke zuwa gaisawa, ana kawo abinci da abun sha. Shi dai babu mai kwanciyar hankali cin wani abu har aka yi sallah. Lokacin Anti Sadiya ta iso da elder sister nasu na General wanda daɗin shi ya ba su dama su tafi. Ganin su ya saka mutuwar ta dawo ma Baby sabuwa, ai kuwa ta faɗa jikin Anti Sadiya tana kuka da surutai. Duk ta galabaita, ga yunwa na cinta, amma amai take ji, amma ko ta yi yunƙuri baya zuwa saboda bata ci komai ba. Lura da haka ya saka Anti Sadiyan ta ce da Hadiza ta haɗa mata tea mara suga ta cika flask yanzu. Jiki a sanye ta ratsa mutane zuwa kicin, ta kutsa ta kunna electric kettle ta jona har ya tafasa, ta haɗa ta zuba a flask ta nufo ɗakin. Baby kamar mai ya cup biyu ta sha, a take ta yi bacci. Zuwa yamma mutane na ragewa suna shigowa, wasu suna fita wasu suna shiga. A haka dai ana sallama wata mata ta shigo falon da hijab har ƙasa, ta yi musu gaisuwa tare da zama can ta ce, "Ina Baby ne?" Aka nuna mata ɗakin da suke, ta miƙe ta shiga ta yi masu Anti Sadiya gaisuwa tana tambayar Baby. Baby da ke kwance da babban hijab kanta na saman jikin Anti Sadiya ta ƙara runtse ido domin ko a mafarki ta ji muryan ba za ta taɓa mantawa da shi ba saboda azabar da ta sha a hannun su uwar masu gida kenan. A hankali Anti Sadiya ta bubbuga ta, "Tashi, ana miki gaisuwa." Ta tashi tare da haɗa ido da ita. A hankali Anti Sadiya ta bubbuga ta, "Tashi, ana miki gaisuwa." Ta tashi tare da haɗa ido da ita. Uwar masu gida wacce bata gane Baby ba, sai da ta ji an ambaci sunanta cikin zuciyarta ta ce lallai Allah mai girma shi ya san hikimar da ke cikin haihuwar Baby. Ta ce, "Baby uwar masu gida ce. A TV na ji sanarwa shine na zo gaisuwa, duk da dai Ammi ta yada ni a dalilin mugun shawara da na bata ta kashe mijinta, bata sake waiwaya na ba. Da na zo gidan ta ci mutunci na tare da nasiha, shine dalilin da yasa na tuba har Allah ya sa na samu miji ne aure, yanzu ma tare muke yana wurin maza." Shiru kawai Baby ta yi mata domin bata ga dalilin tonon asiri a gidan mutuwa ba. Shikenan, Allah ba da lada, mun gode ko? Gajiya ta yi da tsayuwarta ta ce, "Sai an ku." Da dare bayan sallar isha'i da ƙyar Hajiya Mariya da Baba Mairu suka yi da su suka tashi suka ci wani abun, haka dai sai babu daɗi jiki, haka suka tashi. Ranar addu'an kwana 3 Mama Ladi ta so aka tadda sabon kuka, ranar ne kuma yaya ɗan Gusau ya zo daga Abuja gaisuwan domin ya samu labari ne wurin General wanda shi ya sanar da su Goggo, ita ma ta so zuwa sai dai babu lafiyan ƙafafuwa. Anti Ladi kuma ba ta ƙasar. Har ciki ya shiga ya yi wa Baby gaisuwa, har ciki ya shiga yi wa Baby gaisuwa wacce ta ji daɗin haka sosai domin Aisha ɗiyar Mu'azu wacce ke karatu a Egypt sau biyu tana kiranta tana mata gaisuwa. Lokacin da suka keɓe da General Sadiq ne yake sanar da shi yana son Baby kuma aurenta yake son yi. Da mamaki Sadiq ya kalle shi, "Are you sure za ka iya, ya ɗan Gusau?" "Me zai hana, tunda ba yau nake son Baby ba. Lokacin da na gano iyayenta na raye na bi diddigi, babu abun da ban sani ba a kanta tun daga haihuwarta har irin rayuwar da mahaifiyarta ta yi duka na sani. So ban ga dalilin da zai hana ni auren Baby ba." "Amma yaya." "Amma me? Ko menene ina son ta kuma zan aure ta." "Shikenan, na yi haƙuri har hankali ya kwanta, zan gabatar da buƙatar ka a wurin magabatanta." Suka yi sallama ya wuce masaukin shi ya kwana. Washe gari da safe ya zo ya musu sallama tare da aje envelope mai ɗauke da kuɗi a matsayin sadaka ya wuce. Ranar da Ammun ta cika kwana 4 da rasuwa suka nufi hospital domin ganin Baby wanda an riga da an biya kuɗaɗen da hospital ta nema domin kula da ita har na watanni 2. Tana cikin infant radiant warmer. Sai motsi take, a hankali ta fara tasawa da ita yar firit. Komi na halittar jikinta ɗan ƙarami ne, saboda haka ba ka iya tantance kamanninta. Sun jima tsaye wurin suna mamakin hikima irin na Bature. Kamar yadda likita ya musu bayani, wurin da suka saka ta shine matsayin cikin mahaifarta da ta fito lokacin beki, kuma an zata za ta samu duk abin da ya kamata ta samu kamar tana cikin mahaifiyarta a wannan na'urori da ke haɗe da warmer ɗin.
Kowannensu jiki ya yi sanyi, sai sharar hawaye suke, musamman ma Umma da bata samu yin kuka ba sai yanzu. Dama su General daga hospital za a sauke su a airport ne za su koma, saboda aikin shi kwana 3 kawai aka bashi, gashi yana shirin yin sati ɗaya. Nasiha sosai suka ma Baby a airport kafin jirgin su ya tashi, wanda General ya so ya sanar da Umma Baby na da ciki. Ganin ya Haidar baya so ta sani, ya ja bakin shi ya yi shiru. Haka suka dawo gida jiki ba ƙwari. Zama suka yi a falon gidan da Umma, Mama Ladi, Malam Liman da ya Haidar. Alhaji Abu ya fito da wasu fayil da ya san da su, wanda ya ƙunshi abubuwa da Ammi ta mallaka ke ciki. Akwai gidan gona da yake a garinsu, babban shago a kasuwan Sabon Gari na Kano, motar hawa guda ɗaya, shaguna guda uku da aka bata haya da filaye manya biyu a Kumbotso, sai kuɗaɗen da ke cikin akawun nata. Kamar yadda ta bari a rubuce, gidan gonanta da ke Kumbotso ta mallaka wa Baby domin ta san bata da gadonta. Sauran abun da ta bari, Malam Liman ya yi kasafi aka cire wa Umma nata a matsayinta na mahaifiyarta. Shi ma abokin haihuwarta aka cire nashi, saura kuma duka na abun da ta haifa ne. Zaman da aka yi, Alhaji Abu da kanshi cikin natsuwa ya musu bayani cikin da Baby ke da shi, wanda kaddara ce daga Allah, ya jawo hankalinsu, baya so a nuna mata tsana ko tsangwama. Addu'a da fatan shiriya shi ya rage tsakaninsu da Baby. Bayan haka yana so a bar Baby da Hadiza a gidan Hajiya Mariya har su kammala jarabawa su, sai su koma Kumbotso domin cika alkawarin Ammu da ya Haidar ya ɗauka. Har Allah ya sauƙi Baby lafiya. Kowa ya yi na'am da shawarwari domin a sanar da su za su koma su. Akwatunan Amma aka sauke duk wasu gwalagwalai da take da su, aka kace ma Umma ta zaɓi abin da take so. Fafu ta ki ɗauka, sai ma kuka da take yi, wai haƙƙin abin da aka haifa ne su ake mata. A bar mata shi har ta girma. Ya ce shikenan, ya yi alƙawarin zai ajiye mata har ta girma. An yi koke-koke da wani lokaci sannan su Umma suka wuce, zuciyarsu cike da bakin cikin wannan mummunan labari na cikin Baby. Babban abun tashin hankali, kafiri ya yi mata cikin. Oh, ita kuma nata kaddaran kenan. A ranar suka haɗa komai na Ammi, a ɗaki ɗaya aka rufe su Baby suka haɗa kayansu, ya rufe gidan gaba ɗaya. Bayan ya ɗauke duk abun da yake da wanda ya mallaka a ciki wanda zai yi amfani da shi ya ɗauka, suka bar gidan zuwa Lamido Crescent. Ɗakin da Fa'iza ta zauna kafin ta yi aure aka gyara musu, an zuba komai na more rayuwa, haka suka zauna kaman kurame, ba mai magana da wani. Hadiza na jin zafin Baby, Baby na son bata haƙuri amma bata ta ƙi ta bata fuska. Hajiya Mariya ta ji daɗin zuwansu domin Sara na school a Katsina, duk da ta zo wurin gaisuwan during weekend. Usman ne kawai ke a gidan. Lokacin da za su yi bacci, Baby ta nemi gafarar Hadiza akan abubuwa da ta aikata mata a baya, tana kuka sosai. Haka yasa Hadiza ta ji tausayinta sosai, ta rungume ta suka kuka domin sun yi missing ɗin uwa ta gari, wato Ammi. Ta dago, "Baby, me yasa kike ɓoye min alaƙar ki da Uncle Chris? Ki gafarce ni, wallahi sharrin shaiɗan da son zuciya kuma soyayya ya rufe min ido shi yasa." Shikenan, na fahimta. Dama can haka Allah ya rubuta zai faru. Ba mu isa mu kaucewa wannan kaddara ba, sai mu ci gaba da addu'a Allah ƙara karewa ya ƙara rufa mana asiri. Amin. Yanzu shi Uncle Chris ɗin ya san kina da ciki? A'a, tunda muka je Yola ba su yi waya ba, kuma da muka dawo ana cikin tashin hankali shi yasa. Amma zan so ki kira shi mu ji ta bakin shi. Kuka ta ci gaba da, "Hadiza, ba na son bata miki rai kuma, amma na so rufe babin tarihin shi a rayuwata." Na sani baby, kawai ki kira mu ji. Numban ta saka tare da yin dialing. Can ya ɗaga, da kakkausar murya yake faɗin, "Baby." Ta ce, "Na'am." "Idan ba za ka damu ba, zan so mu yi magana." "No, ba sai kin ɓata bakin ki ba. Na san ki ce za ki ce na wuce ban sanar da ke ba ko? Maganar aurenmu da sauransu ko? Bari in faɗa miki, ba babu shi. Yadda na sa ƙafa na bar Kano, haka na saka ƙafa na shure soyayyarki, domin ni ban taɓa son ki ba, jikinki kawai nake so, kuma na samu final." Murmushi mai ciwo ta yi, "Gashi yanzu ina ɗauke da cikinka na wata 1 da sati 1." "Cikin wa? God forbid, ki nemi wanda ya miki ciki, ba dai ni ba, domin ban san ki ba, kuma babu wanda ya san na yi soyayya da ke. Beside ma, ina za ki sake gani na?" "Oh, haka ce? Shikenan, wallahi yadda ka yi sanadiyan bakin ciki a zuciyata da mom ɗita har ta rasa ranta, kai ma sai ka ɗanɗano bakin ciki, I promise." Ta kashe wayar. Faɗuwa ta jikin Hadiza tana kuka mai cin zuciya. "Baby, kin ga illan soyayya da kafiri kenan. Ya yaudare ki, ya ci amanar ki, domin ba auren ki zai yi ba. How stupid you are to think that he'll definitely marry you or come back for you, baby. Babban abun da ya rage miki yanzu shine ki duƙufa da addu'a, istighfari da neman zaɓin Allah. Insha Allah Janar Sadiq zai bi miki haƙƙinki kamar yadda ya ce zai binciko shi kuma ya gurfanar da shi a gaban kotu. Tun daga ranar suka mayar da hankali wurin revision domin exam nasu na da duka duka anan za mu dakata a littafin nan, sai mun haɗa littafi na 20 don jin yadda abun za ta kasance. Labarin ya ɗauko gargara, amma dai da sauran mu za mu iya kai guda huɗu ko biyar.